Ku yi haƙuri da kalmar, amma zalunci ne da hauka, hauka ƙimmarta, hauka da zalunci. Ka ba mutum albashi naira 30,000, 30,000, kuma ka san 30,000 ɗin nan ba zai ba shi abinci ko sau ɗaya a rana ya ci na kwana 30 ba. Da wani irin ƙwaƙwalwa muke lissafi? Da wani irin ƙwaƙwalwa muke lissafi? Ka ba ma'aikaci 30,000, 30,000 a wata. Wannan fa mai dama kenan, wanda yake da hanyar da zai samu. Kuma ka san 30,000 ɗin nan ba zai iya kawo mashi abinci biyu ba uku ba, biyu shi da matarsa su kaɗai ko da ɗa ɗaya, ba zai iya kawo masu abinci biyu a rana na kwana 30. A bar baya komai a rayuwansa sai cin abinci. Ka san ba zai kawo masa ba, to ya kake tunanin ya rayu? Shi fa abincin nan lalura ne. Saboda dole a haɗa da rashin gaskiya, dole a haɗa da zalunci, dole ta'addanci ya yawa, dole duk abin da ba a zato. Don haka me ƙasashe masu hankali suke yi? In suka ba talaka albashi kaɗan, zai yi albashi ya zama kaɗan, sai su rage buƙatun lalura na rayuwa zuwa yanda wannan abin da suka bashi zai iya isansa ya iya rayuwa a kai. Talaka sai a yi mashi subsidizing. An bashi naira 30,000, to za a yi masa yanda da 1,000 a rana zai iya cin abinci shi da iyalinsa. Ko akwai wani tsari misali na yanda za a iya ba mutane abinci ko da kullum ne zai je ya bilayi. Har na bar ƙasar Masar, akwai wuraren da ake sai da esh, wani abu wanda suke ginuwar rayuwarsu da shi, wanda kullum da safe mutum zai je ya yi layi, kusan kyauta ne ake bayarwa, sunan saidawa ne amma kusan kyauta ne. Misali, in ainihin value ɗin da za a iya producing ɗin shi misali naira 1 ne, sai a je a siyar 1/50 ɗin naira 1, 1/20 misali. Me 1/20? Naira 1, kwabo 50 misali, ko shine kwabo 50, sisi ko, sai a siyar sisi misali. Idan naira 10 ne kuɗin, sai a siyar sule 5. Amma sai ka zo ka bi layi, ka nuna katin ka na ga inda kake aiki, ka nuna alaman cewa kai alaman baka da hali. Ko ma baka nuna alaman baka da hali ba, ai in sai ka bi layi za ka karɓi abin sile 5 kuma wanda zai ishe ka na wannan ranan kawai, ba wanda zai je wannan layin sai mai buƙata. Ko ba haka ba? To saboda haka kullum akwai layin wuraren bread misali, wuraren bread da idan kuɗin bread naira 1,000 ne, to za a je a dinga siyarwa naira 50, naira 50. Wannan na 1,000 ita kuma gwamnati tana subsidizing ɗin shi don aƙalla dai ya ci biredi, ya sha ruwa, ya je aiki. An yi lissafi ba a bashi har yanzu salary a Egypt banjin ya fi na Nigeria kyau, minimum wage, amma an sauƙaƙa wa talaka rayuwa ta yadda da wannan minimum wage ɗin zai iya rayuwa. To amma mu yanzu rayuwar ta yi tsada matuƙa, duk da na'am mu ma har yanzu rayuwar da ɗan sauƙi an haɗa da Turai, da yawanci su masu comparison sai su riƙa yi da Turai. Sai har yanzu abin da 30,000 zai maka a Nigeria, 100,000 ba zai maka a Turai ba. Nigeria, Turai daban-daban, muna maganan ƙasashe makamantanmu, ƙasashe makamantanmu. Don haka
Yanzu idan kana da yaro biyar, 3,000 ma ba za ta yi maka cefane ba.
Ba magana, ko da yake ni goro ne, amma gaskiya ciki na gaya min.
Sunana Malam Aminu ɗan Najeriya, mutuncin ka kuɗi. Abun ba dai abun da za mu ce sai dai mu ce Allah mun gode maka. A duk lokacin da ɗan adam ya tsinci kai nai, yana da kyau same shi wajen gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya ƙara mai ni'ima.
Ni na aikin walda ne, gashi gaskiya NEPA ba su ba mu wuta ba. In na fito shago tun da safe, sai dai yanzu in zauna ga aikin mutane na tara, ba wuta a gari.
Har yanzu ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin gwamnati da malaman firamare a jihar Borno sakamakon yadda aka kasa daidaita albashin malaman a jihar. Zuwa yanzu dai kaso mafi girma daga cikin malaman ke ci gaba da kokawa kan abun da suka kira yanayi na 'yar mowa da 'yar bora da gwamnati ke nuna musu na rashin daidaita albashinsu da wasu takwarorinsu a faɗin jihar. Wannan matsala ce wacce ta samo asali tun bayan ƙorafe-ƙorafen ƙungiyoyin ƙwadago na buƙatar inganta albashin malamai, wanda hakan ya sa gwamnatin jihar Borno ta himmantu wajen yin gwaji ga malaman domin kaucewa yin kitso da kwarkwata. Tun shekaru 3 da suka gabata dai, gwamnatin jihar Borno ta yi wa kimanin malamai 17,229 jarrabawar gwaji, inda kuma kimanin malamai 5,430 ne suka ci wannan jarrabawa. Kuma tuni Sun fara cin moriyar sabon albashi a yanzu, inda sauran kuma sai abin da suka gani. Malama Talatu wata malamar makarantar sakandare ce ta UB a jihar Borno, inda ta ce ta kwashe sama da shekaru 10 tana aiki, amma har yanzu albashinta na karewa ne a sufuri saboda karancinsa.
Gaskiya ƙorafi na game da biyan albashi, na yi shekaru ɗaya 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 14 na nan ina koyarwa, amma ba ma jin daɗin yadda muka samu kanmu a ciki. Za mu fita aiki, ga kuɗin mota, inda nake ma ina biyan two drop ne, zan kashe 470 kuɗin mota every day in tafi wurin aiki, amma kuma kuɗin da nake karɓa bai kayatar ba. Salary na ma, kuɗin mota ma ba zai kai ba in dai har a wata ne. Da ana biya na 7,900 ne, daga baya kuma aka zo aka yi mana kari, ina karɓan 16,900.
Ko baya ga mutane irin su Malama Talatu, akwai malamai da dama da ke korafi mabambanta ga wannan al'amari.
Albashin da yanzu ni zan ce ina karɓa bai wuce naira 17,000 ba. Tun da nake a zama ɗan Najeriya na ɗan ƙasa, ban taɓa jin da aka ce za a yi ƙarin kuɗin albashi a ce sai an rubuta masa jarabawa idan ba a jihar Borno ba. Gaskiya wannan abin kamar cin zarafi ne ma wa malamai, don saboda kwata-kwata babu adalci a ciki.
Malaman firamare ne daga Borno State. Shekara na 32 ana koyarwa. Har yanzu mu ba mu samu minimum wage ba. Gashi nan kuma rayuwar da muke ciki rayuwar wahala. Kuɗin da ake bamu bata karya kara ta karya ba. Mu ba mu da leave grant, ba mu da yearly increment, ba mu da promotion. Mun yi jarabawan da aka ba mu, ko dan primary 2 aka ba shi jarabawan zai ci, amma gwamnati ya ce wai ba mu ci ba.
Dangane da irin wannan ƙorafe-ƙorafen ne dai ƙungiyar malamai, wato NUT reshen jihar Borno, ta ce ta himmantu wajen kawo sauyin da ya dace domin inganta rayuwar mambobinta, a cewar Bakola Wan da ke zama mataimakin sakataren ƙungiyar a jihar Borno.
Wannan raguwa ne na competency test da aka yi. Lokacin da an yi competency test, mutane 17,229 suka zauna competency test, kuma 5,439 sun yi passing, kuma an ba su 30,000 minimum wage. Yanzu haka su suna enjoying the minimum wage. So gamman da NUT sun riga sun zauna sun tsara wayannan raguwan za a kai su training, wanda suke da degree da NCE su kuma about 1600 wani abu, wanda su ma za a ba su short course wanda za su yi qualifying su samu 30,000 minimum wage.
Irin wannan hali da 'yan jihar ke samun kansu a ciki ne ke ba wa 'yan jam'iyyar adawa kamar su Amos Adamu damar tofa albarkacin bakinsu.
Hakika tabbas jihar Borno, malaman makaranta primary especially a ƙarƙashin Professor Babagana Umara Zulum, ba ma naira 13,000 ba. Akwai waɗanda ma ake biyan su ƙasa da 10,000. Abin takaici, abin tausayi. Wannan gwamna ne wanda shi profesa ne na jami'a ma. Ya koyar a jami'a, ya san darajar koyarwa, ya san darajar malamai. Duk gatan da ilimin mutum, a primary school ka fara samun ilimi kafin har ka je jami'a.
To sai dai gwamnatin jihar Borno ta bakin Farfesa Bulama Kagu da ke zaman shugaban hukumar kula da ilimi matakin farko na jihar, wato SUBEB, ya ce gwamnati tana nan kan bakarta na iya wanda suka cancanta ne za su amfana da mafi ƙarancin albashi a jihar.
Abin da zan ce, gwamnati da tana ƙoƙari ta ga cewa albashi na malamai duka an daidaita, amma kamar yadda muka sani, jarabawa da aka bayar a November 2021, sakamakon da ya tarin gaskiya bai mana fari sosai ba, don kasa da kashin 25 da suka ci wannan jaraba. Akwai wanda buƙata wa kara ilimi, kuma akwai wanda kwata-kwata ma ba za a ce za a to untrainable. To yanzu masalan wanda sun ci jarabawan tuntuni dama sun fara samun albashinsu 30,000 zuwa sama ɗin nan, yadda level nasu yake. Ba su ci jarabawan ba amma suna da ƙoƙari, kuma akwai possibility za su ci abin nan. Insha Allah gwamnati ta yi tanadi cewa za a kai su College Education Gwaka biyu da kuma College Education na Bama, a ga cewa wayana an ba su, an sake kara musu wato ilimi wanda muna ce intensive training.
To shin ko ina matsayar kundin tsarin mulki na ƙasa kan wannan mataki na gwamnatin jihar Borno ga malaman firamare? Muhammad Makinta wani masanin doka ne mai zaman kansa a birnin Maiduguri.
Shi magana salary na ma'aikaci, hakkin ma'aikaci ne ya samu mafi ƙarancin albashi. Wannan doka ce ta bayar, kuma wannan hakkinsa ne. So babu wani doka wadda ta ce a ɗaura ma'aikata akan wata jarabawa, wanda bai ci ba ana biyan shi kasa da mafi ƙarancin albashi, minimum wage. Babu wata doka kamar haka. Hakan bai ya saba wa doka kuma ya Tauye hakkinsu ne. Kuma wannan abun sukan iya zuwa kotu su nema kotu ta tabbatar da wannan abun illegal ne, ba bisa doka bane ake yin shi, a gyara wannan tsari. Shi abin da ake magana game da salary, doka ce wanda aka yi doka ta kasa. Ita state ba ta yi wata, ba ta da dama ta yi wani doka da zai saba wa doka da National Assembly ta yi.
A yanzu dai za a iya cewa lokaci ne kaɗai zai iya tabbatar da makomar albashin malaman firamare a jihar Borno.
Zuwa ga shugabanninmu da suke mulkanmu, musamman gwamnoninmu na jihohi, matsaloli sun kai matsaloli tare da yadda ake jan hankalin talakawa, ana cewa su ji tsoron Allah, kar su jefa ƙasar cikin matsala. Ana kiran hankalin talakawa su koma zuwa ga Allah, amma gwamnoni suna yin abin da suka ga dama. Hasali bincike mafi girma ya gano cewa kusan matsalolin ƙasar nan 80% ko 90% su suke cutar da al'umma. Gwamnoni ne aka fitar da alƙalai aka ce su yi zaman kansu, amma gwamnoni sun ƙi su sake su, dole suka riƙe su a ƙarƙashinsu. Gwamnoni ne aka ce a fitar da local government, local government waɗanda suke ƙarƙashin state, a bawa ciyamomi gashin kansu, amma suka ƙi suka riƙe. Gwamnoni ne aka ce a fitar da 'yan majalisun jihohi a bayar da su ma su ci gashin kansu, amma gwamnoni suka ƙi. Yanzu ta kai ga cewa gwamnoni ne za a ɗauki kuɗi a tura musu daga federal government domin su taimaki talakawa, amma gwamnoni su sa kuɗin a aljihunsu. Gwamnoni ne aka ba su abinci lokacin corona domin su taimaki al'umma, amma waɗannan gwamnoni su ne suka ajiye abincin sai da ya ruɓe suke zuwa suna kamfen ɗin siyasa da shi. A baya can aka ci an bayar da kuɗaɗe biliyan 5-5 ma kowace jiha domin a taimakawa talakawa saboda fitar da tallafin man fetur. Sai ga bayanai tabbatattu a cikin wannan sati, gwamnoni, gwamnatin tarayya ta raba musu kusan tiriliyan 2, kowane gwamna ya samu biliyan 30, kowane gwamna ya samu biliyan 30, ko ba a yi ha babba ha ƙarami ba. An ce kowa ya je ya taimaka wa al'ummarsa, amma wa ya ji labari? Bal ba ma haka ba, labari ingantacce ya tabbatar da cewa su waɗannan gwamnoni, wasu daga cikinsu sun ɗauki waɗannan kuɗaɗe sun je sun sayi dala da su sun ɓoye, suna neman wannan dala ta ci gaba da hauhawa. Daga cikin gwamnonin nan ne ake gaya maka ga wasu gwamnoni da sito-sito ɗin abinci sun saya sun ɓoye, suna jiran ya ƙara ɗagawa. Ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, akwai ɗaya daga cikin mutane 'yan kasuwa da yake harkan saye da sayarwa, yana da abinci tsakanin dawa da masara, abin da ya ajiye a sito ɗinsa buhu 500,000, abin da ya ajiye. Wannan mutumin ya kira shi, ce wannan abincin naka zan saya, zan riba wa talakawa, nawa ake sayarwa yanzu? Ana sayarwa 49,000, na saya 51,000. Ka je ka yi tunani, zan saya ne in riba wa al'umma da Ramadan. Amma wannan mutumin haka ya je ya dawo ya ce, ranka ya daɗe, in ma na sayar da wannan amfanin ban ga abin da zan yi da kuɗin ba, saboda haka ni ba zan iya sayar da amfanin nan ba. Ka duba yadda al'ummar mu take, ka duba yadda al'ummar mu take. Bincike ya tabbatar da matsalan dala da matsalan hauhawar farashi, kashi 95 mutanenmu na arewa su suke haddasa wannan matsalar. Akwai misali guda ɗaya. Menene bai ƙara da yawa ba? Abinda bai ƙara da yawa ba shine manja. Manja ba daga ƙasar Inyamurai yake fitowa ba? Nawa manja ya ƙara a farashinsa? Nawa manja ya ƙara a farashinsa? Sannan ta ƴan arewa ne, kuma su ne gwamnoni suke ba su kuɗi su sayi wannan dala su ɓoye. Wasu su sayi dala ta kan intanet USDT su ci gaba da ajiyewa, kuma ana kallon hauhawanta. Wancan watan da ya shige war haka ana sayar da dala 1,200, amma shekaran jiya dalar nan sai da ta je kusan mafiya yawan su manyan ƙasa ne. Ana kiran hankalin talakawa, ana jan hankalinsu akan su kwantar da hankalinsu su koma zuwa ga Allah. Amma ku me yasa ba kwa ma kanku kiyamul laili? Ko ba ku san sun san da gidajenku ba? Akwai gwamnan da ba a san kadaransa ba ne? Akwai gwamnan da ba a san gidansa ba ne? Amma me yasa ana kiran talakawa kullum su yi haƙuri su bi Allah, ko kuma a wannan lokacin ku ne kuke cutar da al'umma? Ana tabbatar muku Kuliya idan ka bi ta tana tafiya da baya da baya, lokacin da bayan ta ya taɓa bango ta ji baya, wallahi tsalle za ta yi kuma kan fiskanka za ta dawo. Saboda haka gwamnoni, kafin lokaci ya ƙure muku, ku yi ƙoƙarin gyara kurakuranku, ku yi ƙoƙarin gyara kurakuranku. Ba a da jami'an tsaro da za su kare ku idan aka samu harguwa a ƙasar nan. Ku ne za ku ɗauki responsibility 95 bisa 100 na abin da yake faruwa a ƙasar nan. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yadda ake gaya ma talakawa su ji tsoron Allah, wajibin ku kuma ku ji tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Yan kasuwa, in har da gaske kuke, a cikin mu nan akwai ƙananan yan kasuwa. Ka ji labarin fulawa ta tashi a kasuwa, ka ƙara wa naka na shago kuɗi, to yanzu fulawan ta ƙara sauka, me yasa kai ba za ka sauke ba? Mai shinkafa da kake sayo ta, menene alaƙarta da dalan ka wanda aka noma ta a daɗin kowa? Amma me yasa da aka ji ta tashi ka tayar da ita, yanzu kuma da aka ce dalan ta ɗan sauka, me yasa baka sauke ba? Muna so mu gaya ma kanmu gaskiya. Amma kai ne a safun gaba ko kai ne safu na biyu, kana riƙe da carbi. Tsakani da Allah, muna gaya ma kanmu gaskiya. A cikin satin nan ne fa aka samu ɗan kasuwanmu ne a wannan yanayin da ake ciki suke ɗaukan amfani su fita da shi Nijar, su fita da shi Togo, su fita da shi kaza, a je a saya. Sai da gwamnatin tarayya ta tare bodoji, ba za a fita da abincin ba. An dawo da tirela ɗarurruka zuwa cikin Najeriya. Shi yasa ake kallon ɗan amfani yake ɗan sauƙi. Amma me yasa ba za mu gaya wa kanmu gaskiya ba? Idan na sayo buhu 130,000, na ci gaba da sayar da shinkafa 500,000, me yasa in na je na siyo ta 100,000, me yasa ba zan sassauta mutane ba? Kawai sai dai in yi shiru. Wani ma mai mugun nufi da ka ce masa abun yayi sauƙi, sai ya ce maka a baki ne, a baki ne, ba a fata a samu sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Wajibin mu dukkan mu mu ji tsoron Allah a duka gaɓoɓin, dukkan mu mu ji tsoron Allah a dukkanin gaɓoɓin, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Babu wata ɓangare a cikin wannan ƙasa da ba su da laifi, kowane ɓangare suna da laifi irin nasu. Saboda haka dukkan mu na san inda nake laifi, yi ƙoƙarin gyara nawa. Kai ma ka san inda kake laifi, ka yi ƙoƙarin gyara naka. Sannan daga bisani in muka tuba muka risana wa Allah, muka nemi gafararsa, Allah sai ya sassauta mana lamura. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sassauta mana lamura. Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Iyayenmu Allah madaukakin sarki ya ji kansu, shugabanninmu Allah madaukakin sarki ya shirye su. Wannan ƙasa Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan hauhawan farashi Allah madaukakin sarki ya kawo mana saukin sa. Yan kasuwanmu Allah madaukakin sarki ya shirye su. Allah madaukakin sarki ka shirye su. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a cikin waɗannan lamura na cutar da al'ummarka, ya Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah, ba mu san shi ba, ya Allah ka san shi. Ya Allah, muna haɗa shi da kai. Ya Allah, ka yi mana maganin shi a duk inda yake. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.